إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan Ƙofar Ƙaura a cikin jihar Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba. Yau muna 14 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 17 ga watan tara miladiya ta 2017 ne ko? 17 ga watan tara miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, wallafar al-Imam al-Allama Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 11 a cikin wannan littafi a jerin gwanan darussanmu, kuma wannan shine na 341. Idan ba mu manta, a karatuttukanmu da suka gabata ko karatunmu da ya gabata na baya, malam yana gaya mana kashe-kashen mutane dangane da fafata wasu da suke yi da shaidan da rundunarsa. Akwai waɗanda suke rinjayar rundunarsa, suke rinjayar shaidan da rundunarsa, suke fin ƙarfin soye-soyen zukatansu, suke samun nasara akan shaidan. Waɗannan su ne rundunar Allah, su ne kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa nasara. Akwai kuma waɗanda shaidan yake yin galaba a kansu shi da rundunarsa, sukan miƙa wuya ga shaidan su zama mabiyansa. Malam ya ce waɗannan kashi biyu ne. Kashi na farko shine wanda zai miƙa wuya ga shaidan, shaidan ya yi nasara a kansa, ya zama ɗaya daga cikin mabiya shaidan, ya zama ɗaya daga cikin sojojinsa, ɗaya daga cikin rundunarsa. Ya ce sai kuma wanda shi kuma saboda gawurtarsa da kaiwa matuƙa wajen fitsara da taɓewa da rashin rabo, yakan gawurta ma har ya wuce shaidan, ya zanto shaidan Iblis yana daga cikin mabiyansa. Maimakon ya kwaikwaya ya koya daga Iblis, sai Iblis zai dawo shi ne ke koya yana kwaikwaya daga wajensa saboda gawurtarsa. To waɗannan su ne kashe-kashe guda uku, guda biyu da muka karanta. A nan malam yake ce mana faslun, fasli, wa hahuna nuktatun badi'a. A nan akwai wata fa'ida mai ban sha'awa, yajibu tafattunu laha, ya kamata a tsaya a yi tunani ko a lura da ita. Wa yanbaghi ikhla'ul qalbi li ta'ammuliha, ya kamata a bawa zuciya cikakkiyar dama ta wofinta ta kadaita, li ta'ammuliha, dan ta yi tunani, ta yi tintintini game da wannan fa'ida mai matuƙar kyau. Wahiya anna hadha al-maghrur lamma adalla sultan Allah alladhi a'azzahu bihi wa sharrafahu wa rafa'ahu bihi qadrahu wa sallamahu ila abghadi a'da'ihi ilayhi wa ja'alahu asiran lahu tahta qahrihi wa tasarrufihi wa sultanihi, sallata Allahu alayhi man kana haqquhu huwa an yatasallata alayhi. Yace wannan fa'ida kuma ita ce anna hadha al-maghrur, wannan rudadde, wato wanda ya bi shedan ya sallama kansa ga shedan arha, ya ce lamma azalla sultanallahi, yayin da ya wulaƙanta ikon da Allah ya bashi, ƙarfin da Allah ya bashi, ya wulaƙanta shi, allazi a'azzahu bihi, wanda ya bashi ɗaukaka, ya bashi izza da shi, wa sharrafahu, ya ɗaukaka shi, ya darashta shi da wannan hujja, wa rafa'a bihi qadrahu, ya ɗaukaka masa matsayinsa da wannan hujja. Yayin da shi wannan rudadden Ya wulaƙanta wannan hujjar da Allah ya bashi, wa sallamahu ila abghadi a'da'ihi ilayhi, ya sallama wannan ƙarfin da Allah ya bashi zuwa ga mafi abin ƙin maƙiyansa gare shi, wato ya sallama kansa ko ya sallama wannan hujjar zuwa ga mafi ƙiyayya gare shi. Waja'alahu asiran lahu tahta qahrihi, ya mai da kanshi ya zama fursuna ƙarƙashin galabar wannan sheda, wannan maƙiyina shi, wa tasarrufihi, ya mai da kanshi ƙarƙashin tasarrufin wannan maƙiyina shi sai yadda yayi da shi, wa sultanihi, ya mai da kanshi ƙarƙashin ikon wannan maƙiyin nasa. Sallatallahu alaihi man kana haqquhu huwa an yatasallata alaihi, sai Allah ya ba ma wancan dama a kansa, sai Allah ya ba ma wancan ƙarfi a kansa, wanda kamata yayi shi ya zanto shi ne yake da dama, yake da ƙarfi akan maƙiyinsa, amma sai reshe juye da mujiya, sai ya zanto maƙiyinsa shi ne yake da dama a kansa. Faja'alahu tahta qahrihi wa tasarrufihi, ya sanya shi ƙarƙashin galabarsa, ƙaharinsa da kuma tasarrufinsa, wato yana juya shi yadda ya ga dama. Wa sultanihi, ya dawo da shi ƙarƙashin ikonsa sai yadda ya yi da shi. Yusakhiruhu haythu sha'a wa yaskharu min, yana amfani da shi inda ya ga dama kuma yana masa izgili. Wa yaskharu minhu junduhu wa hizbuhu, kuma rundunarsa da ƙungiyarsa su ma suna masa izgili. A nan abin da malam yake cewa, shi wannan mutum da ya miƙa kansa ya bari shaiɗan ya yi nasara a kansa, abin da ya jawo masa wannan shine Allah subhanahu wata'ala ya ba shi iko, ya ba shi ƙarfi, ya ba shi hujja, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana masa ayoyinsa, ya nuna masa gaskiyar yadda take, ya aiko masa da annabawa, ya saukan masa da littattafai, ya haɗa shi da waɗanda za su yi masa bayanin tafarki madaidaici, wanda wannan hanyar ita ce hanyar ɗaukakarsa, ita ce hanyar samun darajarsa, ita ce hanyar da zai sa ya samu izza. Amma sai ya wofintar da wannan hujjar da Allah ya bashi, wannan damar da wannan ƙarfin da Ubangiji ya bashi, sai ya wofintar da shi, ya sallama kansa ga shaiɗan, ya miƙa dukkan wani damarsa da dukkan wani abin da ya miƙa shi ga shaiɗan, wanda shine mafi girman maƙiyinsa. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjik, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ga Annabi Adam, wannan shaiɗan maƙiyinka ne ko maƙiyin matarka ne. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya bi'sa lizalimin badala. Ya za ku mulki shaiɗan da zurriyarsa zama su ne masoyanku, tir da wannan musaye, tir da wannan canji da kuka yi wa kawunanku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana ce shaiɗan maƙiyinmu ne, innahu lakum aduwwun mubin. Shi shaiɗan, shi Iblis maƙiyi ne kuma mai bayyana ƙiyayyarsa gare ku, ba ma wanda yake yin ƙiyayyar abu ba, a'a, yana bayyana ƙiyayyarsa gare ku. To sai ka zo ka miƙa kanka ga wannan maƙiyi, ka sallama damar da Allah ya baka, da ƙarfin da Allah ya baka, da ikon da Allah ya baka, da hujjar da take hannunka, duk ka sallama ta ga maƙiyinka, wanda kuma shine mafi muni, shine mafi nuna ƙiyayya gare ka. Ka mayar da kanka fursuna, kamar ɗan fursuna a hannunsa, sai yadda ya yi da kai, shi ne zai jujjuya ka, shi ne zai yi komai da yadda ya ga dama da kai. To yayin da mutum ya yarda ya yi haka, to sai Allah subhanahu wataala ya juya al'amarin, sai ya ba wa Iblis da shaidanun, sai ya ba su dama akan wannan rudadden mutum, sai ya ba su dama a kansa. Shikenan su dawo su suke jujjuya shi, su suke sa shi, su suke hana shi abin da suke so suke sa shi yayi, abin da ba sa so su hana shi yayi. Zanto suna masa izgili, suna masa dariya, a yayin da shi kuma ya zama kamar fursuna a ƙarƙashinsu. Ce to wannan canji ne da ɗan adam ya yi wa kansa daga damar da Allah ya bashi, ya saki damar ko ya miƙa damar ga maƙiyinsa. Saboda haka maƙiyinsa ya zawo shi ne yake da iko a kansa. Maimakon ya riƙe wannan hujjar da wannan damar, ya fafata da Iblis, ya fafata da shaidanu, har Ubangiji ya bashi nasarar da ya alkawarin bashi, sai ya saki wannan damar, ya sallama wannan hujjar, ya sallama wannan ƙarfin da Allah subhanahu wataala ya bashi ga maƙiyinsa. Shine malai ya ce fa kama azalla sultanallahi wa sallamahu ila aduwwihi azallahu Allah wa sallata alaihi aduwwahu. Kamar yadda ya wulaƙanta Ikon da Allah ya bashi da hujjar da Allah ya bashi a hannunsa, kamar yadda ya wulaƙanta wannan hujja ya sallama ta zuwa ga maƙiyinsa, sai shi ma Allah ya wulaƙanta shi, ya ɗora ya ba wa maƙiyinsa iko a kansa. Shi ne shaiɗan ya ba wa maƙiyinsa iko a kansa, allazi amarahu an yatasallata huwa alaihi, wanda shi Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da ya riƙe hujjar Allah, ya yi iko, ya yi nasara, ya zama ya rinjayi wannan maƙiyin nasa, ya ƙasƙantar da shi, ya ci galaba a kansa. Sai ya zama na ya ƙi yi wannan abin da Allah ya sa shi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙasƙantar da shi, ya koma ƙarƙashin wannan maƙiyin nasa. Fasara bi manzilati man sallama nafsahu ila a'da aduwwin lahu yasumuhu su al'azab. Sai ya zama kamar mutumin da ya kai kansa, ya sallama kansa zuwa ga wani wanda ya fi kowa nuna masa ƙiyayya, ya kama shi yana ɗanɗana masa mummunar azaba. Wanda zai sallama kansa ga shaiɗan, ya yi biyayya ga shaiɗan, kamar mutum ne ya sallama kansa ga wanda yake mafi nuna masa ƙiyayya, ga babban maƙiyinsa, kuma ya ci gaba da gana masa azaba. Wa qad kana bi sanadi an yastasirahu wa yaqharahu wa yashfi ghayzahu minhu. Yana dab da ya kama maƙiyinsa, ya yi galaba a kansa, kuma ya huce haushinsa a kansa. Amma maimakon ya tsaya ya dage ya jajirce, sai ya yi rauni, sai shi abokin gabansa ya yi nasara a kansa. Wanda da ya haƙura ya dage, ya ci gaba da fafatawa da turjewa da danna zuciyarsa akan abin da take so da yin abin da ya dace, to da shi ne zai kama maƙiyinsa ya ɗaure shi, ya yi nasara a kansa, ya kuma huce haushinsa a kansa. Falamma taraka muqawamatahu wa muharabatahu, yayin da ya bar wato fafatawa da shi, yayi watsi da fafatawa da wannan makiyin nasa, yayi watsi da yaƙarsa, wastaslama lahu, ya miƙa wuya gare shi, sullita alaihi uqubatan lahu, sai aka ɗora wancan makiyin nasa a kansa dan ya zanto uquba gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa muminai kariya daga sharrin shaiɗan, ya ba su kariya da hujjojin da ya saukar, da littafin da ya saukar, da annabawan da ya aiko, da gargaɗin masu gargaɗi gare su, da nuna musu hanyar Allah. Wanda duka kariya ce Allah yake bawa bawa daga fadawa cikin tarkon shaiɗan. Kuma ita ce hujjar da zai riƙe ya yi aiki da ita, ya samu garkuwa tsakaninsa da shaiɗan, ya yi nasara a fafatawarsa da yake da shaiɗan. Shi shaiɗan da mutanensa tun lokacin farkon halitta haka suka yi wa Allah alkawari cewa ba za su ƙyale ɗan adam ba. Rigima ce tsakaninsa da Annabi Adamu, kuma ya ce wannan rigima ba za ta ƙare ba har alƙiyama ta tashi. Zai ci gaba da fafatawa sai ya samu ya ribaci wanda ya ribata daga cikin ‘ya'yan zurriyar Annabi Adam, tun da ya kasa cin nasara akan Annabi Adam. Ya sa shi ya ci itaciya, amma kuma Annabi Adam ya nemi duba gurin Allah, Allah ya yafe masa kuma ya ɗaukaka darajarsa, ya ba shi annabta, ya saukar da shi a bayan ƙasa, ya ba shi annabta. Saboda haka shaidan kuma ya alkawari cewa to tunda haka ne, shi kuma ba zai ƙyale ‘ya'yan zurriyar Adamu ba, zai ci gaba da faɗa da su, zai ci gaba da gina musu ramin mugunta, zai ci gaba da yi musu tarko, zai ci gaba da ruɗarsu ta ko'ina da kowane abu, ta gaba ta baya ta sama ta ƙasa, ta dama ta hagu, ta gaba ta baya ta dama da hagu. Zai kasance yana zuwa musu ta ko'ina, ta kowane abu da yake ganin cewa zai ja hankalinsu. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Sai na zuwa musu ta gabansu ta bayansu, ta damansu ta hagunsu, ta gabansu ta bayansu. Saboda haka ba za ka samu yawancinsu masu gode maka ba. Haka yayi alkawari, haka kuma Allah subhanahu wataala ya bashi wannan iko. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala ya bawa mumini kariya wanda zai iya, wato makamin da zai yaƙi shaidan da mabiyansa, shaidan da rundunarsa da shi. Allah subhanahu wataala ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun.
Allah ce fa idza qara'ata alqur'ana, to idan zaka karanta alqur'ani, fasta'iz billah, to ka nemi tsarin Allah, ka nemi tsarin Allah minash shaitanir rajim, daga shaiɗan korarre wanda Allah ya kore shi daga rahamarsa ya la'ance shi. Ka nemi Allah ya tsare ka ya maka garkuwa daga sharrin shaiɗan. Innahu, shi shaiɗan, lalle shi shaiɗan, laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, baya da wani iko akan waɗanda suka yi imani, baya da wani iko, baya da wani ƙarfi, baya da wata dabara, baya da wata hujja da zai iya batar da waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah a matsayin ubangijinsa, a matsayin ubangijinsu, suka yadda da uluhiyarsa da rububiyarsa da sunayensa da sifofinsa, suka yadda shi ne abin bautarsu, suka yadda da dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta musu na bautarsa. Ba shi da iko akan waɗannan. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma ga Allah kaɗai suke dogaro. Waɗanda duk suka cika waɗannan sifofi na imani da Allah da dogaro gare shi da miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu wata'ala da sallama masa a komai, to shaidan bai da ikon yayi nasara a kansu. Wannan garkuwa ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa mumini da zai tsare kansa daga shaidan, ya nemi tsarin Allah, ya riƙe imaninsa, ya tsaya da imaninsa, ya kuma tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, ya yi biyayya ga Allah, ya yi tawakkali, ya dogara gare shi shi kaɗai. Idan ya yi haka, to ya sanya wa kansa shamaki tsakaninsa da shaidan da rundunarsa, babu abin da za su iya yi da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ɗau wannan alkawari kuma ya ga wa shaidan cewa ba ka da iko akan waɗanda suka yi imani suke dogaro da ni. Wannan ita ce damar da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mumini, ya ba wa kowane bawa wanda ya imani ya dogara ga Allah, cewa shaidan ba zai iya matsowa ta kusa da shi ba har ya yi nasara a kansa. Na'am, wani lokaci zai iya yaudararsa, amma kuma ba zai ci gaba da zama cikin yaudarar ba. Zai farfado, zai farka, zai faɗaku, zai tuna Allah, zai koma gare shi da tuba. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Allah ce waɗanda suka yi taƙawa, idan wani mai shafa daga shaidanu ya shafe su, tadhakkaru, nan da nan sai su tuna Allah, sai su tuna girman Allah, sai su tuna saban da suka yi. Sai ka ga su suna gani tar, suna gane cewa wannan abin da suka samu kansu a cikin rudu ne na shaidan, sai ga sun janye sun koma ga Allah da tuba. Saboda shaidan ba shi da iko akan masu taƙawa, masu biyar Allah subhanahu wataala ta hanyar yin abin da ya umarni da shi da kuma barin abin da ya hana. Shaidan baya da iko a kansa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ko da sun samu kansu cikin wani laifi, to ba za su dage su doge akan wannan laifin ba. Idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ce idan suka aikata wata alfasha, wato suka yi wani mummunan aiki, suka aikata abin da Allah ya hana su aikatawa, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar barin abin da Allah ya wajabta musu, ko kasa yin sa kamar yadda Allah yake so, zakarullah, sai su tuna Allah, sai su dawo cikin hayyacinsu, sai su gane cewa sun saki hanyar da Allah subhanahu wataala ya dora su a kanta, manzannin Allah suka dora su a kanta, sai su dawo. Zakarullah fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu, sai su ce Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, su yi tuba, tuban da babu komawa a cikinsa, tuban da babu komai a cikinsa. Allah ce man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ko yake gafarta zunubi ba Allah ba? Shine mai gafara, shine mai gafartawa, ghafirudh dhanbi wa qabilut tawbi shadidul iqab, shine wanda yake gafarta zunubi ya karɓi tuba. Saboda haka sun tuba sun koma gare shi, don haka zai karɓi tubar su. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba za su doge ba akan abin da suka aikata na saban Allah ko na barin wajibi, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani. Saboda haka waɗannan shedan baya da iko a kansu, saboda suna riƙe da sultanullah, suna riƙe da hujjar da Allah ya ba su da ƙarfin da Ubangiji ya ba su. Ko da shedan ya ribace su ta wani lokaci, to ba abu ne mai ɗorewa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci za su faɗaku, za su farka, za su koma ga Allah da tuba. Allah ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, ikonsa kawai yana akan waɗanda suke jibintarsa, waɗanda suke mai da shi masoyi, suke jibintar al'amuransa, suke rungumar ayyukansa, suke bin hanyoyinsa. Wanda duk ya zaɓi ya jibinci shaiɗan, shaiɗan ya zama abokin tafiyarsa, Ya zama amininsa, ya zama abokin harkarsa, abokin hulɗarsa. To wannan shi ne shaidan yake da gagarumin nasara a kansa, shi ne yake da gagarumin iko a kansa. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, waɗanda suke jibinta shaidan, suke mai da shaidan ya zama abokin tafiya. Hanyar shaidan ita ce hanyar bin su, aikin shaidan shine aikin su, abinda shaidan yake so shi suke so, abinda baya so su ma ba sa son shi. To waɗannan su ne shaidan yake da gagarumar hujja a kansu, yake da gagarumin iko a kansu, yake da ƙarfi a kansu, yake mai da su fursunoninsa, yana izgili da su, yana wasa da su yadda ya ga dama, don ya samu abokan tafiya wutar jahannama. Allah ce wallazina hum bi rabbihim mushrikun, waɗanda kuma wallahu wallazina hum bihi mushrikun, waɗanda suke haɗa Allah da wani da shi ta hanyar bauta ma wani ba Allah ba, ta hanyar dogaro akan wani ba Allah ba, ta hanyar neman agajin da Allah ne kaɗai yake iya yi, su neme shi gurin wani ba Allah ba. To waɗannan su ne waɗanda shaiɗan yake nasara a kansu, shi ne waɗanda shaiɗan yake da iko ya juya su yadda ya ga dama, ya sarrafa su. Su ne suke zama ‘'ya'yan shaiɗan, su ne suke zama mabiyansa, su ne suke zama rundunarsa. To shi ne malam ya ce, to kaga wannan wata fa'ida ce da ya kamata mutum ya lura da ita. Allah ya ba shi wata cikakkiyar dama, ya ba shi wani cikakken iko, bai bar shi a cikin duhu ba dangane da lamarin shaiɗan. Ya bayyana masa shaiɗan da hanyoyinsa, da hanyoyin shaiɗan da hanyoyin mabiyansa. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ce kamar haka ne muke bayyana ayoyinmu daki daki dan hanyar masu manyan laifuffuka ta bayyana. Saboda hanyar mabiya shaiɗan bayyananniya ce, Allah ya yi bayaninta daki daki, bai bar mutane a cikin duhu ba. Kullum cikin karantar da mutane ake game da abin da Allah yake so da wanda baya so, game da hanyar shaiɗan da hanyar annabawa, hanyar Allah mai rahama da hanyar shaiɗan la'ananne, kullum cikin bayanin wannan ake. Saboda haka mutum Allah ya bashi wannan, wanda kuma a cikin wannan ɗaukakarsa take. Idan ya riƙe wannan, to anan ne zai samu ɗaukaka, zai samu galaba, zai samu nasara. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa kansa haka, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa kansa cewa shi da manzanninsa su za su yi galaba. Kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan alkawarin cewa nasara tana gare shi da manzansa da sauran muminai. Izza tana ga Allah da manzansa da muminai. Saboda haka inda mutum zai tsaya akan wannan, to babu wata nasara da Iblis zai samu a kansa. To amma maimakon ya tsaya a hakan, sai ya tattara dukkan wannan abin da Allah ya masa na gata da tagomashi da ɗaukaka, ya tattara ya miƙa wa maƙiyinsa, ya musallama kansa ga maƙiyinsa, maƙiyin nasa ma wanda ya fi kowa ƙiyayya gare shi. Duk wanda zai raba ka da Allah subhanahu wata'ala, ya raba ka da aljanna, ya raba ka da yardar Allah, babu shakka wannan shine mafi girman maƙiyi gare ka. Ba ka da maƙiyin da ya kai wannan a cikin halittun Allah da ya kuma ba wanda ya kai Iblis wannan, ya kai Iblis wato nuna irin wannan ƙiyayya. Saboda haka dukkan wani wanda zai nuna maka ƙiyayya sai dai ya bi bayan Iblis, amma bai kai Iblis ba. To idan mutum ya sallama abin da Allah ya bashi na hujja da ƙarfi, ya sallama zuwa ga Iblis, to shikenan wannan shi zai gamu da kaskanci. Fa in qila, mala yace, to idan wani yace faqad athbata lahu ala awliyaihi huna sultanan, anan Allah ya nuna cewa Iblis yana da wani iko akan masoyansa, akan mabiyansa, tunda ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, ikonsa kawai yana akan waɗanda suka bi shi. Anan Allah ya nuna cewa abinan shedan ko Iblis yana da wani iko akan mabiyansa. Sai ce fa kaifa nafahu fi qawlihi ta'ala hakiyan anhu muqirran li qawlihi. To yaya kuma Allah subhanahu wataala ya korewa shedan wani iko akan mabiyansa a yayin da ya hikaito mana maganar shedan da kansa, Iblis da kansa, ya kuma tabbatar da maganar Iblis bai kore ta ba.
A nan ya ce mana bai da iko akan, yana da iko akan mabiyansa. A wannan ayar kuma da take cikin Suratu Ibrahim, aya ta 22, Allah ce: wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. Shaiɗan yake cewa bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama hukunci, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ka sa muna cikinsu, ‘yan wuta sun tafi wuta tare da shaiɗan ubansu. To sai shaiɗan ya tsaya a cikinsu ya tattaro su ya musu huɗuba, wata baƙar huɗuba mummuna. Lamma qudiya al-amru, yayin da aka riga aka gama komai, aka gama hukunci, kowa ya tafi makomarsa, sai shaiɗan ya tara mutane waɗanda ya batar, ya ce: inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alkawari, alkawari na gaskiya, ya muku alkawarin gaskiya cewa ku bi shi kai ku aljanna. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alkawarin cewa zan tsaya muku, ku zo duk abin da kuka yi ni zan tsaya muku. Fa akhlaftukum, amma na saba muku alkawari. Gashi a yanzu an zo ni ma ina ta kaina, saboda haka ban iya tsina na muku komai ba. Allah kuma ya cika ma waɗanda yawa alkawari alkawarinsa, ‘yan aljanna da yawa alkawari, Allah subhanahu wata'ala ya cika musu alkawarinsa. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم. ‘Yan aljanna yayin da suka shiga aljanna sai su kira ‘yan wuta su yi shela cewa mun ga abin da Allah ya mana alkawari da shi na cewa in mun masa biyayya zai samu aljanna, gashi mun gan shi dahir ya tabbata. To shin kun ga abin da Allah ya muku alkawari na zai sa ku wuta in kun saba masa ya tabbata? Qalu na'am, suka ce eh, mu ma ga mu a cikin wuta. To Allah ya yi alkawari kuma ya cika alkawarinsa, alkawarinsa gaskiya ne, wanda ya bi shi ya kai shi aljanna, wanda ya saba masa ya kai shi wuta. To ni kuma na zo in ji shaidan da ya muku alkawari cewa zan tsaya muku, to kuma gashi yanzu an zo ban tsina muku komai ba. Fa akhlaftukum, na saba muku wannan alkawarin. Wa ma kana li alaikum min sultanin, wannan shine mahallu shahid. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ba ni da wani iko akan ku, ko ba ni da wata hujja, ikon wata hujja akan ku, illa an da'autukum, kawai na kira ku, fastajabtum li, kuka an samu. Ba wata hujjar da na baku cewa abin da nake faɗa muku gaskiya ne. Allah yana baku hujjoji, hujjoji na yanke shakku, amma kuka ƙi bin abin da ya gaya muku. Ni kuma na zo muku kawai na kira ku, na ruɗe ku, na yaudare ku, na nuna muku ƙyale-ƙyale, kun bi ni. Saboda ka ba wata hujjar da na kawo muku ta yankan shakku. Shine wa ma kana li alaikum min sultanin, ba wani hujja, ba wani iko na hujja da na nuna muku, illa an da'autukum fastajabtum li, kawai na kira ku kun an samu. Fala talumuni wa lumu anfusakum, da ku yau ku zarge ni, ku zargi kanku, kar ku zarge ni da cewa ni ne na cuce ku, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhukum wa antum bi musrikhiyya, ni ba zan taimake ku ba, ku taimake ni ba. Yau dukkan musamman kal ba wanda zai iya taimaka ma wani, inna kullum fiha, da ni da ku duka muna tsakiyar jahannama, babu wanda zai iya ceton kansa. To shine a nan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa Iblis ya ce bai da wani iko akan waɗanda suka bi shi. Sannan akwai inda Allah yake cewa wala qad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin wama kana lahu alaihim min sultanin illa lina'lama man yu'minu bil akhirati wa mimman huwa fi shakkin minha. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك. Haka nan Allah yake cewa wa laqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, haqiqa Iblis ya gaskata zatansa da yayi musu, ya gaskata zatansa da yayi musu na cewa za su wato zai iya batar da su. Fattaba'uhu, sai suka bi shi, illa fariqan minal mu'minina, sai wata ƙungiya daga cikin mu'minai. Allah ce wa ma kana lahu alaihim min sultanin, ba shi da wani hujja Ko ba shi da wani iko a kansu, illa lina'lama man yattabi'u man yu'minu bil akhirati, sai dan mu bayyana waɗanda ko wanda yake yin imani da lahira, mimman huwa minha fi shakk, da wanda yake shakka game da lahira. Kaga a nan ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore cewa Iblis yana da wata hujja akan waɗanda suka bi shi, ba ya da wata hujja. Wa ma kana lahum alaihim min sultan, kamar yadda a can ya ce wa ma kana li alaikum min sultan, ba ni da wata hujja, ba ni da wani iko a kansa. To a nan idan wani ya ce a can Allah subhanahu wataala ya ce inna ma sultanuhu, ikonsa kawai yana ga waɗanda suka jibince shi. A nan kuma Allah ya kore iko da shaidan yake da shi, cewa ma kana li alaikum min sultan wa ma kana lahum alaihim min sultan. To ya za a haɗa tsakanin waɗannan ayoyi? Shine malam ya ce ansa a nan, qila, sai a cewa mai tambaya, as-sultanu alladhi asbatahu lahu alaihim ghayru as-sultan alladhi nafahu min wajhaini. Hujjar da Allah subhanahu wata'ala ko ikon da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa shaidan yana da shi a kansu ba shi ne ikon da Allah subhanahu wata'ala ya kore masa ba. Ikon da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa Iblis yana da shi akan mabiyansa ba shi ne ikon da Allah subhanahu wata'ala ya kore masa ba. Min wajhaini, ta fuska biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, anna sultana thabita huwa sultanu tamakkun minhum wa tala'ubuhu bihim wa sawquhu iyyahum kayfa arada bitamkinihim iyyahu min dhalika bi ta'atihi wa muwalatihi. Ikon da aka tabbatar shine ikon samun dama a kansu, ikon ya samu dama a kansu, wa tala'ubuhu bihim, ya riƙa wasa da su, wa sauquhu iyahum, ya riƙa jan su ko yana kora su, kaifa arada, yadda ya ga dama, bi tamkinihim iyyahu min zalika, da ikon da su suka bashi, da damar da su suka bashi, bi ta'atihi, ta hanyar yi masa biyayya, wa muwalatihi, da jibintarsa. Wannan shine ikon da Allah ya tabbatar da cewa shaidan yana da shi, inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Ikon da Allah ya tabbatar da yana da shi shine ikon ba shi dama yayi wasa da tunaninsu, yayi wasa da hankalinsu, ya riƙa gargada su, yana kora su inda ya ga dama, saboda damar da su suka bashi ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar jibinci al'amarinsa. Da suka yi masa biyayya, suka jibinci al'amarinsa, sai Allah ya bashi wannan damar, domin su suka bashi ita. Sai ya samu wannan damar, shi kuma ya riƙa wasa da tunaninsu, ya riƙa wasa da hankalinsu, yana kora su inda ya ga dama. To wannan ikon shine Allah ya tabbatar masa, inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Was-sultanu alladhina fahu sultanul hujja. Ikon da Allah kuma ya ce ba ya da shi, ko shi Iblis shi kansa ya ce wa ma kana li alaikum min sultan, ba ni da wata hujja akan ku. Ikon da ya kore shi ne ikon hujja. Iblis da shaidan ba ya da wata hujja ta yankan shakku da zai ba wa ɗan adam akan abin da yake sa shi yana yi na bai dace. Duk abin da zai gaya masa ruɗu ne kawai, ruɗu ne kawai. Wani abin ma shi da kansa yana faɗa ya san ƙarya yake. Mai saɓa wa Allah yana faɗar wani abu a matsayin hujja ta ya saɓa wa Allah, shi da kansa ya san ƙarya yake wa kansa. Kafin ma wani ya ƙaryata shi, shi ma a zuciyarsa yana ƙaryata kansa. Wajahadu biha wastayqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Nabi Musa ya ce laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Yace abin da Fir'auna, kai da kanka ka san cewa waɗannan hujjoji da na zo maka da su ba wanda ya saukar da su sai ubangijin sammai da ƙasa, ka sani. Amma da ke ka riga ka halaka, ka saki hanya, ba za ka fito ka bayyana haka ba. Za ka mai saɓan Allah shi da kansa wani abin da yake fakewa da shi yana saɓan Allah a karan, wato a ƙoƙon zuciyarsa, a karan kansa ya san cewa ƙarya yake yi. Saboda haka shi ne ya ba wa Iblis dama, Iblis ya jujjuya shi, ya sarrafa shi yadda yake so.
Amma ba wata hujja ce karfa ta yankan shakku yake da ita akan wannan ba. Don haka Allah subhanahu wataala ya kore irin wani iko na hujja da ya ba wa Iblis. Iblis bai ba shi ikon hujja ba. Haka na duk wani makaryaci, duk wani batacce, ba ya shi da wata hujja ta yankan shakku, sai dai shubha, sai sha'awa. Ya farauce shi ta hanyar shubha, ta hanyar rikirkita musu lissafi da rikirkita mutum tunani, ko kuma ya farauce shi ta hanyar sha'awa, ya sa masa sha'awace sha'awacen duniya, ya ja shi zuwa ga komarsa. Wannan shine abin da kawai ya iya, amma ba ya bada hujja ta yankan shakku irin wanda Allah yake bayarwa ba, babu wannan. Saboda haka Allah ya kore masa samun wata hujja da ita ce ya gallabi mu'minai. To ba kana li alaikum min sultan, ba ni da wata hujja akan ku, ba wata hujja illa an da'awtukum fastajabtum li. Na kira ku kawai kun an samu, na ce a zo kawai kun zo, na ce ku yi kaza kawai kun yi, na ce ku bar kaza kun bari, amma ba wata hujja na kawo muku ta gaskiya ba. Falam yakun li Iblis alaihim min hujjatin yatasallatu biha ghayra an da'ahum fa ajabuhu bila hujjatin wala burhan. Iblis ba ya da wata hujja wanda da ita ce ya samu iko a kansu, kawai dai ya kirawo su sun ansa masa ba tare da wata hujja ko dalili ba. الثاني، أبو نبي، أن الله لم يجعل له عليهم سلطانا ابتداء البتة. أكرم فرقو الله بيباوى إبليس وتداما أكن باين سبا. Karan farko Allah subhanahu wataala ya halicci bayansa dukansu akan hanya madaidaiciya, hanyar da ta karkace wa kowace barna. Khalaqtu ibadi hunafa fajtalatuhum ash-shayatin. Nabi ce na halicci, Allah ya ce na halicci bayina hunafa, waɗanda suka kauce wa dukkan wata barna, suke kan turba mai kakkiya total. Fajtalatuhum ash-shayatin, sai shaydanu suka zo suka kautar da su. Fa ahallu lahum ma harrama Allah wa harramu alaihim ma ahalla Allah. Suka halatta musu abinda Allah ya haramta musu, suka kuma haramta musu abinda Allah ya halatta musu. Saboda haka babu wani wanda ake haifarsa zuciyarsa cike da kafirci, babu shi. Sai dai daga baya shedan ya samu wannan dama ya kunsa masa wannan kafircin ko fajircin a zuciyarsa. Walakin hum sallatuhu ala anfusihim bi ta'atihi, su ne daga baya suka bashi iko a kansu ta hanyar yi masa biyayya. Wa dukhulihim fi jumlati jundihi wa hizbihi, suka shiga cikin jimillar rundunarsa da ƙungiyarsa. Don haka suka yi rijista su ma suka zama 'yan ƙungiyarsa. Falam yatasaltan alaihim bi quwwatihi, bai samu iko akan su da wani ƙarfin da yake da shi. Fa inna kaidahu dha'if, domin kaidinsa da'ifi ne. Qatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana da'ifa. Allah ce ku yaƙi masoya shaydan, majibinta shaydan, domin kaidin shaydan mai rauni ne. Saboda haka ba wani ƙarfin kaidi da yake da shi wanda ya isa ya juyar da su. Wa inna ma tasaltana alaihim bi iradatihim wa ikhtiyarihim, ya samu iko ne akan su da iradarsu da nufinsu da ganin damansu da zaɓinsu. Su suka zaɓa, su suka ga dama. Allah subhanahu wata'ala ya nuna hanyoyi guda biyu kuma ya baka dama ka zaɓa, imma shakiran wa imma kafura. Ka bi wannan hanya ko ka gode wa Allah, ko ka bi wannan hanya ka butulce masa. Na hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Allah ya nuna wa ɗan adam hanyoyi guda biyu, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, liman sha'a minkum an yastaqim. Ubangiji ya baka wannan dama, ya baka wannan mashi'a ƙarƙashin mashi'arsa, cewa ga hanya guda biyu ka zaɓa. Saboda haka mutum ya zaɓi ya bi hanyar shaiɗan, yana bin hanyar shaiɗan, shaiɗan ya samu iko a kansa, ya samu nasara a kansa. Don haka babu maganar cewa shaiɗan ya bashi wata hujja mai ƙarfi da ya bi shi. Allah subhanahu wataala bai yi wannan da farko ba, bai yi mutum batacce da farko ba, ya yi shi ne akan hanya madaidaiciya. Wal maqsudu, abinda ake nufi anan, anna man qasada a'zama awliyaihi wa ahbabihi wa nusahaihi fa akhadahu wa akhadha awladahu wa hashiyatahu fasallahu ila aduwwihi, kana min uqubatihi an yusallata alayhi dhalika al'aduwwu nafsuhu. Yace abinda dai ake nufi anan a takeice, wanda duk ya dubi wani babban masoyinsa, babban mai ƙaunarsa, babban masoyinsa, babban mai masa nasiha, Ya kama shi ya sallama shi, ya kama shi ya kama ‘'ya'yansa da muƙarrabansa ya sallama su ga maƙiyinsa. Kana min uqubati, to uqubar wannan mutum shi ne an yusallata alaihi zalika al'adu, wannan maƙiyin nasa ya samu iko a kansa, a ɗora wannan maƙiyin a kansa shi karan kansa. Waɗanda suke masoyanka, waɗanda suke na kusa da kai, waɗanda suke zagaye da kai suna maka nasiha, ka tattara ka miƙa wa maƙiyinka, to babu shakka daga ƙarshe maƙiyinka zai nasara a kanka, zai galaba a kanka. Shine abin da yake faruwa ga dukkan wani wanda ya kaucewa hanyar Allah. Ayoyi da hujjoji da Allah subhanahu wataala ya bashi tattara ya watsar, ya miƙa kansa ga maƙiyinsa, to babu shakka maƙiyinsa zai yi nasara a kansa. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Za mu dakata sai bayan kiran sallah za mu ci gaba insha Allah. Assalamu alaikum.